Asad, littafi na 21. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugaban mu annabi mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da halinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Asad, littafi na 21. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda bayan tafiyar iyayen Asad ɗin ne Rashid ya shigo gidan yana faɗa wa mama mahaifiyarsa yadda suka yi da su. Maman ta fara faɗa tana cewa jimin bakin ciki da hassada fa. Dama jikina ya daɗe da bani, wallahi bakin ciki kake da aure jikata Rashidu. In ba haka ba, yo me zai sa maka cewa manyan mutane haka? Yanzu a ce an zo neman auren Ima har da ma gwamna. Ai abun alfahari ne fi sabilillahi. A littafin da ya gabata da idan ba na manta ba ta wuraren ne ni da maman ma gane ma me suke faɗi ba, tsabagen ma abin ya ɗan ban haushi kaɗan. To, fatan kun gane inda muka dakata a littafin da ya gabata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. To wallahi ko ka amince a sa sati biyun nan ko kuma ma in haɗa kayana in koma gidan marayu. Bakin zane ta kunce ta fara matsar ƙwalla tana cewa yanzu ai sai Aminiya ta iya to ta ga kamar ma ƙarya nake, jiya jiya fa na ce mata fa gwamna har gidanmu fa ya zo nema wa ɗan uwansa auren Iman. Rashid ganin da gaske mahaifiyar tasa fa kuka take yi, hakan yasa ya ce shikenan mama, amma to yarinyan fa za ta zana jarabawa ne, da an bari bayan ta gama sai a yi komai a bi komai cikin natsuwa. Kai shi bokon ya ci ubansa, na ce billahi idan ma ba a sa wannan ranar ba sai na tada hankalinku gaba ɗaya. Daga haka ma ta miƙe ta bar falon. Bayan kwana biyu iyayen Asad ɗin suka ƙara zuwa, wannan karar Rashid ɗin ya amince musu ba dan ya so ba sai dan ma yadda mahaifiyar tasa ta rikice masa ana akan a sanya bikin Iman sati biyu. Inda iyayen Asad ɗin suka ce to zai sa a yi mata WAEC ɗin tunda dai dama buƙatar WAEC ne. Abdul bayan ya dawo daga aiki ne ya samu labari sosai hankalinsa ya tashi don tabbas bai so Iman ta aure Asad ba, wanda ya san shi da neman mata ba kaɗan ba. Wayar Khalil ya shiga kira amma ina ba ta ko shiga, sosai hankalin Abdul ɗin ya tashi. Saddam kan har yanzu dai labari bai same shi ba tukun, bai san halin da ake ciki ba. A can garin Egypt kuwa Cairo, Khalil kwance yake babu lafiya sosai don a cikin kwanakin nan gaba ɗaya ciwon ciki ne ya sa shi a gaba, yana ta tashi ya yi tsanani ma ba kaɗan ba. Tablet ɗin ma da yake ɗan sha ma suke ba shi relief ɗin ma a yanzu kan sun daina yi mishi aiki. Yanzu haka kwance yake bai san ma inda kansa yake ba. Asad wani daɗi ne yake ji nan da wasu kwanaki zai mallaki Iman ɗinsa. Bayan ya gama shiri ne ya nufi airport don zuwa garin Abuja. So yake yi surprising ɗinta duk da cewa yana daga kamar ma har yanzu ita bata ji labarin an sa musu rana ba, bata san komai game da haka ba. Ko da Asad ya isa cikin garin Abuja, Mom Mira ta rinka tsokanarsa da cewa ango ango ka sha kamshi. Asad dai kam kamshi na ƙasa yana murmushi ya ƙarasa cikin falo ne ya zauna. Cikin tsokana Mom Mira ta ce ni kam a Abba baka kamin amaryar taka ta gaishe ni ba, ko sai na je can Kano din zanganta. Murmushi Asad ya ce anti ai ke kika riga ke ki riga kowa ma saninta, dan in dai ma ita ce ma da kafafuwanta ma za ta kawo kanta gidan nan ai. Murmushi anti ta yi duk da cewar bata gane ina zancen Asad din ma ya nufa ba. Turo ƙofar ɗakin Mira akai, Iman ne suka fito tare da Mira, sai daga banta Iman din ya faɗi inda ta haɗa idanuwa da ta yi da Asad din. Mira da gudu ta ƙaraso tana cewa la Uncle Abba yanzu ka zo ne? Shi kam duk ya kafe Iman da idanuwa wacce ta yi ƙasa da kai ta ce mum zan koma gida. A Iman har kin fito? To ki gaida gidan, mun gode sosai Iman, thanks for the visit. Daga haka suka fice daga falon ita da Mira. A hankali Asad din ya ce anti ai yanzu dai kin ga surukar take ko? Cikin rashin fahimtar zancen nasa anti ta ce kamar yaya na ga surkata, ban gane me kake nufi ba. Yace wallahi wacce ta fita yanzu ita ce. Da sauri anti ta zaro idanuwa waje ta ce Iman kake nufi? Yace eh ita ce. Anti ta ce ban son wasa fa Abba. Yace wallahi da gaske anti. Murmushi tai tace amma shine Miran bata sani ba. Yace ita ma fa Iman din fa bata sani ba. Nan dai Asad din ya kwashe komai ya faɗa wa anti ɗinsa. Sosai ta nuna zallar farin cikin ta wanda ma ba zai misaltu ba. Bayan magariba Asad din ya shirya cikin wata shadda sai baza kamshi yake, yayi kyau sosai, ya fita yana cewa Mira ta yi masa rakiya wajen Iman. Dan ita ma mom ɗinta ta bata labarin bikin sai murna kawai take. Bayan yayi fakin gaban gidan nasu ne wacce Mira ke nuna mishi, Mira ta buɗe ta sauka, yace sauran kuma ki shiga ki mata da saura kuma ki shiga ciki ki manta da ni ko dama ki ce.
Ina waje, in bata fito ba kuma zan shigo har ciki. Mira bayan ta shiga ta gaishe da Baba Larai kafin nan ta nuna ɗakin Iman ɗin ta je. Zaune take kan bed ɗinta tana duba wasu abu a laptop wanda ban san menene shi ba. Jin sallamar Mira ta ce, "Mira, ke ce da daren nan a gidanmu?" Murmushi Mira ta ce, "Wallahi ni da Uncle Asad ne, yana ma waje, ya ce ku fito in ba haka ba ya shigo. Ya ce ki fito in ba haka ba ya shigo." Iman kamar za ta yi kuka ta ce, "Yaushe ma kuma ya zo kuma kamar ma ya zai ce ya shigo, ni kan ma ban ce ya zo ba fa." Ganin yadda Iman ɗin ta shagobe fuska za ta yi kuka, Mira ta juya abunta ta ce a falo ta samu Baba ta faɗa mata komai har da ma labarin sawa Iman rana da aka yi. Baba ta ce, "Ƙyale ta, je ki ce ya shigo, tunda dai ita ba ta san menene mutunci ba. In ba rashin hankali ba, wanda aka saka muku rana kuma a ce wai ki ce wai ba za ki fita ba." Mira tana dariya ta fice ta ce wa Asad, "Uncle, an ce ka shigo." Ai kuwa Asad kamar mai jira ya shiga gidan, har ƙasa ya duka yana gaisar da Baba, inda ta ringa zolayar sa da ango, murmushinsa kawai yake kayansa, hankalinsa kwance. Baba Larai ce ta miƙe tare da kiran Mira suka nufi kicin. Kayan motsa baki kala-kala ta loda a tire ta bawa Mira ta kai mishi. Ita kuma ta koma ɗaki ta yi tawa Iman ɗin faɗa. Sai da Iman ɗin ta ɗauko hijabi dogo har ƙasa ta sanya kafin nan ta fito falo. Asad da wani shu'umin kallo yake binta. Bayan ta zauna, murya can ƙasa ta ce, "Ina yini?" Mai da kallon sa yayi kan Mira tana dariya ta basu waje. Ɗaki ta koma tana taya Baba Larai hira, sai da ma ya ga ta bar falon sannan ya ce, "Lafiya lau. Ɗazuwa kika tambaya da kika tafi gidan su Mira? Ban sani ba." Turo baki tai kamar za ta yi kuka ta ce, "Baba na tambaya." Ya wani haɗe rai ya ce, "Okay, to ban son yawan fita daga yanzu, kin dai san ma yanzu duk wani ikon ki yana ƙarƙashi na ko? Iman, me yasa ma kika cika rigima ne eh? Kin san ma idan kina fita ma ba zan mazan layi za su ta kalle min ke, ni kuma ma ina kishi akan abun da nake so, bana son ake kalle min ke, kin ji ko?" Iman dai bata ce masa komai ba, kanta yana ƙasa tana wasa da yatsuwanta. Asad matsowa yayi dab da ita, hakan yasa ta yi saurin komawa baya tana cewa, "Stop it, bana son haka, ka bari." Murmushi ya ce, "Okay yarinya, ba abun da zan yi miki, amma next 2 weeks ai ba kya da wani ikon yi duk wani abu da zan yi ƙoƙari. Iman, ba za ki iya hanawa ba. Gara ma ki rage wannan ma rakin naki ma, dan mijinki ba ragon namiji ba ne, jarumi ne na gaske wanda ma ba ƙyale ki zai ki salala ba, ba zai taɓa ƙyale ki kina saharawa ke kaɗai ba." Iman da kanta yana ƙasa bata ce komai ba. Sun jima suna hira, duk yawancin hiran Asad kaɗai ake yi, ita kan ma bata cewa komai. Daga ƙarshe ne suka tashi yawa Baba Larai alheri sannan suka tafi. A daren Ammi ta kira Baba Larai ta ce an yi musu booking flight, gobe da safe su dawo kawai. Iman dai bata san komai ba. Washe gari suka bi jirgin safe ƙarfe 10 suka iso cikin garin Kano. Zuwan su ke da wuya Ammi ta ɗauko mai gyaran jiki tun daga Borno. Suna ta gama breakfast ɗin aka fara wa Iman ɗin gyaran jiki. Aka shiga da ita aka fara yi mata abubuwan da mata suke yi ɗin nan in za a yi musu aure. Ita kan ma kasa haƙuri ta ce, "Ammi, mene na mene gyara?" Hararan wasa Amin ta mata sannan ta ce, "Kina amaryar sati 2 haka kike so ma a kai ki gidan Asad ɗin? Ai an ce in kana da kyawu to ka ƙara da wanka. Duk yadda ka kai ga kyau dole sai ka ƙara da wanka, domin in baka wanka shikenan kyawun naka dishashewa zai yi." Iman ji ta jikinta yayi sanyi gaba ɗaya, ta rasa murna za ta yi koko baƙin cikin hakan, dan ita kan ma ta san cewa tana ƙaunar Asad ɗinta, amma wannan labarin bata je shi a daidai ba. Iman ta sha gyara, ta yi wani masifar bala'in kyau, sai ɗaukar idanuwa take, gashi duk inda ma ta bi sai ta bar ƙamshinta a wurin. Ana biki saura kwana 3 'yan gidan su Asad ɗin suka kawo uban lefe, akwatuna ne har guda 30. Kaya kan ba a magana don ba kayan ƙananan kuɗi ba ne a cikin lefen nan. Khalil cikin wannan kwanakin ya samu sauƙi, ganin sun gama duk wasu ayyuka da ya kawo sa ƙasar ne ya yi shirin komawa a yau ɗin. Yau tun safe Asad da wani irin desire ya tashi, hakan yana da nasaba ne da hasashen da yake yi akan jibi zai angwance, dan gani yake jibi Iman na kwance yana wasa da albarkatun jikinta a jikinsa. Yana wannan tunanin penis ɗinsa ta yi wani irin karan bouncing a cikin wando, ta harba ta yi sama kamar ma wacce ma za ta fasa wando irin farko farkon asuba ɗin nan. Haka Asad ɗin ya rinka tunani kala-kala yadda zai tsotse ruwan hole ɗinta a first night ɗinsu. Ai kam a take wata muguwar masifaffiyar feeling ta abun nan nashi. Da sauri ya miƙe daga kwanciyar da yake, dama daga shi sai singileti da boza. Kasancewar safiya ce kuma yanzu ne ya tashi daga barci. Don turan da aka sanya ranar bikin sa da Iman ya ƙaura.
Ya ƙaura da zamansa a gidan iyayen nasa, saboda gani yake idan yana can gidan nasa lokacin ba zai zo da wuri ba. Ko da ya sauka daga kan bed ɗin nasa, jikin garu ya nufa. Ya zara boxer ɗin, take big penis ɗin nan nasa wacce take kakkaura da tsawo ta fita. Mai tsawon gaske ta bayyana, kamo ta yayi dan shafa wannan dan cycle ɗin, sannan ya matsa jikin bango a hankali ya shiga abin da ya saba a jikin garu. Cikin wani salo, wani irin daɗi yake ji yana ratsa shi, ai kuwa nan ya ci gaba da gogawa hankali yana fidda sexual sound. Ji yake tamkar ma popsy ɗin Iman ɗin yake abun nan. Dan har wani irin lumshe idanuwa mayu yake yana wani abun nan. Tun yana gurzawa hankali yana jin daɗin abun har ya fara gurza ta da ɗan ƙarfin gaske, dan ya gama ficewa daga cikin hayyacinsa. Wani irin gurzawa yake cikin fita hayyaci. Asad cikin duk yadda yake a bangon nan da yake bai taɓa yin irin na yau ba. Kafin wani ɗan lokaci fatar saman abun nan nashi ta kwaile ta yi ja. Still dai bai daina ba, dan he is totally out of his sense. Wani irin ci yake wa bango wadda idanuwansa ke nuna mishi kamar ma ya samu abun nan na Iman ne. Ai kuwa cikin seconds jini ya fara ɗiga a ɗakin Asad, har yanzu dai bai ma daina abun da yake ba domin bai abun nan ba. Amma mahaifiyarsa ce ta nufo ɗakin. Amma mahaifiyarsa ce ta nufo ɗakin dan ma bata ma san ya kwana a gidan nasu ba yau. Turo ƙofa ta yi ta shiga, abin da idanuwanta suka gane mata yasa ta yi birki. Fashewa ta yi da kuka ta ƙarasa wajen tana faɗin, "Asad, me kake yi haka? Asad, ka daina. Mene wannan shirmen?" Ganin da ta yi bai ma san da ita a ɗakin ba, ta fice da sauri ta nufi part ɗin Abuyi mahaifinsa. Faɗa mishi komai ta yi tare suka fito da Abuyi suka dawo ɗakin Asad ɗin. Lokacin ya dawo hayyacinsa, zubewa ya akan tiles ɗin ɗakin yana shafa kansa. Wani azaba gabansa ke mishi na raɗaɗi. Ga har yanzu abun ya kumbura, jini ya zuzzuba ko ina, still dai kuma jini bai daina fita ba. Abuyi kam suna shigowa bai tsaya wata wata ba ya miƙar da Asad tsaye, miƙa mishi jallabiya da ke gefen gadonsa ya saka. Bai tsaya wata wata ba ya ce, "Maza maza mu wuce asibiti, sam baka da hankali." Asad dai bai ɗago ba kamar ma dan ɗan kaciya, haka suka bi ta ƙofar baya suka wuce family hospital ɗinsu. Khalil kasancewar jirgin dare ya bi, hakan ya sa ƙarfe 2 na rana daidai ta yi mishi a ƙasar mu Najeriya. Wayar Abdul ya kira dan ya zo ya ɗauke shi, amma wayar a kashe take, hakan ya sa ya kira direbansa akan ya zo ya ɗauke shi. Cikin mintuna kalilan ya iso. Tunda suka ɗau hanyar gida yake jin wata iriyar faɗuwar gaba wacce ma bai san dalilin ta ba. Haka dai ya share zancen. Bayan sun iso gida, mai gadi ya yi fakin, Khalil ya sauka. Ganin gidan nasu kamar ana wani biki ne ko wani abu, bai dai yi tunanin komi ba, ya wuce part ɗinsa ya yi kwanciyarsa. Dan he want to rest, baya son hayaniya. Asad an gama treating ɗinsa a hospital ɗin har ya samu barci, don sosai ya ji daɗin magunguna da dokta ya bashi da kuma maganganun da ya masa. A ranar da ya kwana suka yi a hospital ɗin, Khalil har washe gari babu wanda ya san ya dawo gida, don ma bai fito a ɗakin nasa ba. Sai kusan la'asar bayan ya yi wanka ya shirya cikin wani brown color voile sanye da hula ya fito. Yanzu ma gidan nasu ma ya ƙara cika ba kamar jiya da ya dawo ɗin ba. Part ɗin Ammi ya nufa, gaishe da mutanen da ke zaune a falon yayi, daga haka ma ya wuce sama. Ɗakin Ammi ya shiga ya zauna, ya samu Ammi tana bawa Iman wani abu a cup. Iman sai turo baki take tana faɗin, "Ni dai wallahi akwai ɗaci, Ammi." Jin sallamar Dad ɗin ta miƙe da murna tana faɗin, "La Dad, Dad is back, oyoyo Daddy." Tana ƙoƙarin zuwa gare shi Amin ta riko ta ta haɗe rai tace, "Iman, ashe ba da hankali, baki san kin girma ba ne? Ke da ake shirin miƙa ki ɗakin mijinki a gobe shine kike wannan haukar ko?" Khalil ɗin jin zancen yayi kamar ma an caki zuciyarsa ne da mashi, hakan yasa ya ce, "Wani irin aure kuma, Ammi?" Ammi ta ce, "It is a long story." Daga nan ta bashi labarin auren har ma da kiran wayarsa da suka ta yi baya shiga. Kallonsa ta kai kan Iman, wacce ma ta sha gyaran jiki ta yi masifar kyau, sannan ya yi saurin ɗauke kansa daga gare ta. Ami ce ta yi saurin fita daga ɗakin saboda kiran wayarta da Sadam ya yi. Khalil zama ya akan stool ɗin mirror wanda yake jin duniyar gaba ɗaya ta yi masa duhu, baya ganin komai. Ga wani irin ciwo da ya ji zuciyarsa tana yi masa a karo na farko a rayuwarsa. Bai taɓa jin irin ciwon zuciya da ya ji a yanzu ba. Murya can ƙasa ya ce, "Khadija." Da sauri ta ɗago kanta suka haɗa idanuwa, ta yi saurin janye nata idanuwa da suka kawo ruwa. Cikin ƙarfin hali da jarumta ya ce, "Do you love the one you are going to get married with him tomorrow?" Iman wacce take hawaye ta ɗago kai alamar eh. Rintsa idanuwa Khalil ɗin yayi sannan ya buɗe su ya ce, "Okay daughter, duk abin da kike so a rayuwarki ni ma mahaifinki ina so. Iman, ki zama mai biyayya a gidanki, duk da na san dama you have good characters. Please Iman, be the best woman you can be.
Daga haka ya miƙe yana jin jiri na ƙoƙarin kwashe shi, haka ya fice daga ɗakin yana dafe bango har ya ƙarasa nashi ɗakin. Khalil wani irin ciwon azaba ya ji a zuciyarsa yana yi masa, haka ya kwanta ɗakin bai fito ba, tsabagen wahala da raɗaɗi da yake ji a cikin zuciyarsa wanda ba zan iya misalta muku yadda yake ji a cikin ransa ba. Ammi kuwa bayan ta ɗaga wayar Sadam ta ce masa su haɗu a ɗakin Abdul, tana zaune ya shigo ya duka gabanta kansa a ƙasa, ta ce son yayan Nihal fata tana lafiya. Son ya Nihal fatan tana lafiya. Ɗago fuskar sai wacce ma ta jike da hawa ya ce Ammi wannan shine alƙawarin da aka yi min akan Iman tun tana ƙarama. Ammi ko dan kin gama ba ke kika haife ni ba shi yasa ma hakan ta faru ko? Ami murmushin takaici ta yi sannan ta ce son Iman ba alkhairi bace a gare ka tunda dai kaga har ma baka aure ta ba, kuma ai kai ma na ga mahaifinka yayi maka zaɓi, sannan kuma ita ma Iman ɗin tun farko cewa ne in dai har ma tana son ka to nayi alƙawarin zaka aure ta. To kaga ita ma ta ce ta nuna zaɓinta, don haka keep calm, keep calm. Ka ɗauki ƙaddara kawai. Daga haka ta miƙe ta bar shi zaune a ɗakin Abdul ɗin ya jima yana kuka. Khalil miƙewa ya daga kwancen da yake saboda wani irin mugun tarin da ya taso mishi. Dafe kansa yana tarin inda duk wani yunƙurin tari da zai yi sai gudan jini ya fito daga bakinsa. Dan ne saitin zuciyarsa yayi inda yake jin kamar ma tana ƙoƙarin rabewa ne daga gangar jikinsa. A haka ya ƙarfin hali ya miƙe ya gyara wajen sannan ya faɗa toilet ya yi wanka da ruwan ɗumi ya fito. Ko da ya fito bai wani tsaya shafa komai ba, ya zira jallabiya ya koma ya kwanta. Ba shi ya tashi ba sai da ya ga lokacin sallar asar yayi, sannan ya yi ablution ya fito da nufin tafiya masallaci. Mum Safana ce zaune tsakiyar gida tana ta sakin habaici, ganin Mum na Bala ta fito daga ɗakinta take faɗin a'a to dama ai ba gayyar shuwa Arab ba, abun tsoro shine ma a kwaso gayyar tsiya a dawo duk a tare a gidan mutum, to ai ko sai dai kan a kai can wani wurin, dan na ga yar taki ma ba mu san ma me mata kwaso take wannan jinyar ba, tunda ma mutum ya saba da yawon duniya dama can ai ba wai wani abu ba ne sabo wanda ba mu sani ba, komai mun riga da mun sani irin abubuwan da ake aikatawa. Mum na Bala ta ji dacin maganar, sai dai ita yau kan ba ta masifa take ba, hakan yasa bata kula ta ba, ta ci gaba da abun da take yi. Ai kuwa hakan yayi wa Mum din Safana rashin daɗi domin tana buƙata a kula ta ne a ci gaba da bura uba. Safana ce ta shigo gidan da gani kasanta daga wani wajen matakin, ta ce haba mum ya haka tun fa a waje nake jin kina wasu maganganu ba girman ki ba ne ba fa, kar ki manta fa a Jidda ita ce silar arziki na a yau har na kai ina hawa Benz fa. Mom Safana ta haɗe rai ta ce kutumar ubanki Safana, wacce ma banzar Jidda ce ma kike cewa wai ita ce silar komi, wallahi ba ita bace, daɗin ki dai yasa maza suke miki hidima, dan ma haka kar ki ƙara danganta komin ki da ita. Safana dai ta ji haushin mom nata, hakan yasa ma ta ja tsaki ta wucewarta, bata ji daɗin abin da mom natan take yi ba. Ita ta yarda cewar Jidda ita ce silan arzikinta tunda ita ce ta nuna mata hanyar karuwanci. Mutanen Saudiya duk sun iso kasancewar gobe ne ɗaurin auren Iman ɗin. Su Hanifa duk an karɓo ɗinkuna, gobe kawai ake jira ta yi. Domin gobe akwai tafiya akwai jin daɗi. Dama Asad ya ce shi baya son wasu events, dina kawai dai za a yi, shi ma sai gobe bayan an yi sai a miƙa mishi matarsa kawai. Misalin ƙarfe 6 na magariba cikin kam yau shugaban kam ɗin ne ma zai zo wajen don tallafawa da talakawansa tare da duba a wani hali suke. Gaba ɗaya sojojin da ke cikin kam ɗin nan sun jera kowa a layi, domin layi layi ake idan zai zo, kasancewar idan ya zo ɗin da hannunsa yake yi wa talakawansa alkhairi yake ba su kyauta. Yau Mubina tun da safe ta tashi da mugun ciwon kai, hakan yasa gaba ɗaya duk ba ta fito ba har ma zuwa yamma. Mahir yaronta wanda yake buga ball a kamfan ɗin kam ɗin, ganin ana ta jera mutane a layi shi ma yayi saurin zuwa ya je ya shiga layi domin ya riga da ya san me ake in an je layi ɗin. Lokacin da wannan mutum ya zo rabo miƙa wa kowa yake 10,000 10,000, lokacin da ya zo kan Mahir kasa miƙa mishi kuɗin yayi, ya rasa dalilin yin hakan, sai kallon yaron yake, sai yake ga kamar ya so ya san fuskarsa a wani waje. Mahir a hankali ya ɗago ya ce uncle ni me yasa baka bani ba amma ka ba wasu Awwal har da ma daɗin su, ni kam bani da dad, ko zaka zama daɗi na, ni ma sai ka rinka ce min ma son irin yadda ma dad ɗin Awwal ke kiran shi. Ya ƙara shi zancen idanuwansa suna cikowa da hawaye, jikin mutumin ne ya yi mugun sanyi, a hankali ya kamo hannun Mahir ɗin ya ce okay son, where is your mom?
Mahir ya yi murmushinsa mai kyau jin mutumin nan ya kira shi da ɗa, ya ce da Momi bata da lafiya kuma bata son shan magani, tana nan tana kwance. To. Momi bata da lafiya kuma bata son shan magani. To waye tambaye ka bata son shan magani? Ka ji min yaro da shishige. In an koma sai na ce ya ce bata son shan magani, kuma ba wai an ce an ci ba gulma ne ba, ai gaskiya na faɗa, ya faɗa kuma na faɗa. Ko da yake ai ka faɗa ka ɗauka ka kai ka ce an faɗa, ai shine an ce an ce ko. To Allah ka raba mu da an ce an ce, ku daina gulmace gulmace domin yana haɗa husuma. Allah mun gode maka da kai a cikin musulmai. Sai mu haɗa da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Wannan littafin ya ƙare a nan ko?